Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin nan naku mai farin jini na Gishirin Ma'aurata. Kamar ko da yaushe, shirin yana zuwa muku ne daga tashar White Blood Multimedia domin baiwa ma'aurata shawarwari da ma ba su mafita akan yadda za su gudanar da zamantakewar aurensu cikin farin ciki da nishaɗi. Sunana Buhari Isa, wanda nake fatan kasancewa da ku a wannan lokacin. A wannan karan shirin zai yi bayani ne akan mace ta gari. Shin wace ce mace ta gari? Kina cikin layin mata na gari? Ki biyo mu domin jin ko kina da irin halayen mace ta gari.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Samun nagartaccen gida abu ne mai matuƙar muhimmanci a zamantakewar iyali. Shi kuwa gida baya zama nagartacce sai da mace ta gari wacce take tattare da siffofi abun koyi da za su taimaka mata wajen tafiyar da gida yadda ya kamata. Don haka ga wasu daga cikin siffofin da ya kamata mu yi nazari a kansu don gane wace ce mace ta gari. Mace ta gari ta kasance mai riko da addini, ba mai sakaci da shi ba. Ta kasance mai gaskiya da riƙon amana a kodayaushe. Ta sanya Allah a ranta a duk al'amuranta na yau da kullum. Ta zama mai shigar mutunci, misali sanya hijabin da zai rufe mata jikinta yayin da za ta tafi unguwa. Ta kasance mai girma iyaye da 'yan uwa da abokan mijinta. Mace ta gari ta kasance mai yawan kwalliya da ado ga mijinta. Haka zalika ta kasance ƙwararriya wajen iya girki. Mace ta gari dai ta kasance mai godiya ga abin da mijinta zai kawo mata, domin ko kaɗan ba ta raina abin da mijinta zai kawo mata. Mace ta gari ta kasance mai gaggawar amsa kira yayin da mai gida ya kira ta zuwa shimfiɗarsa. Sannan kuma ta kasance mai kiyaye dukiyarsa da duk wasu kayayyaki da yake amfani da su. Ta kasance mai rufawa mijinta asiri, ba mai watsa asirinsa ba. Mace ta gari dai ta kasance mai ba mijinta haƙuri cikin lalama yayin da ta yi masa laifi. Ta kasance mai nuna farin ciki idan mijinta yana cikin farin ciki da kuma baƙin ciki idan mijinta yana cikin baƙin ciki. Mace ta gari ta kasance ba ta yaban mijin wata alhali tana tare da mijinta. Ta kasance mai kwantar wa mijinta hankali yayin da yake cikin damuwa. Sannan kuma ta kasance ba ta ba da dama wani ya ji sirrinsu ita da mijinta. Mace ta gari ta kasance mai ƙoƙarin neman ilimi da kuma aiki da shi. Ta kasance mai nisantar abin da baya so kuma tana ƙoƙarin kusantar abin da yake so. Bari mu ɗan tsahirta a nan.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata.
To madalla, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kada ku manta dai, kuna sauraron shirin ne daga tashar White Blood Multimedia, kuma muna cikin zayyano halayen mace ta gari ne. Mace ta gari ta kasance mai bin umarnin mijinta, yi ko bari, wajen nuna mata so da ƙauna a fili ba a ɓoye ba.
Ta kasance mai tausayi, ba mai jawo buƙatun da mijinta ba zai iya biya mata ba. Babu shakka, babu shakka da bincike na tsanaki ne ake samun mace mai siffofi na gari abun koyi. Gaggawa da kwaɗayi kuwa a harkar neman aure babu abin da suke janyowa face da na sani. Ita kuwa da na sani, masu iya magana suka ce ƙeya ce. Saboda haka shi gaba ɗaya aure ana yin sa ne domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Rum yana cewa, kuma daga ayarsa ne ya halitta daga gare ku mataye domin ku samu nutsuwa daga gare su, kuma ya sanya ƙauna da tausayi a tsakani. Hakika wannan aya ce ga ma'abota hankali. Wannan aya ta tattara duk wani ma'ana na aure a cikinta. Saura namu mu farfasa mu gani ma'anar aure da abin da yake cikinsa, kuma kamar yadda Allah ya nuna mana hakan muke yi. Kuma mu sani cewa samun nutsuwar aure shine hadafin yinsa. Bai taɓa yiwuwa aure ya kasance an gina shi kan wani hadafi sannan ya zamo ɗorarre. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zayyano kasan matan da ake aure, ƙarshe ya ce, na hore ku da ku auri ma'abociyar addini. To haƙiƙa abin nufi a nan shine ba wai hadafin zai haifar maka da cikakkiyar kwanciyar hankalin aure, sai hadafin tarayya domin Allah, gina aure don Allah, zaman aure don Allah, haƙuri da juriya, da tabbatar da cewa ibada ce daga ɓangaren miji har ma da mata.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Filin ku ne, sannan shirin ku ne, don ku akai ya zama garkuwa gare ku. Ya wayar da kai, sannan ya faɗakar da ma'aurata. Maza ku garzayo, zo ku ji, ke ma zo ki ji, waccan zo ki ji, wannan ma zo ki ji.
A nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokacin. Kada ku manta dai, kuna sauraron shirin ne daga tashar White Blood Multimedia. Muna godiya da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen namu. Sunana Buhari Isa da ke cewa wassalamu alaikum.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.